Na samu kwanciyar hankali lokacin da nake neman aurenki. Kin karɓe ni hannu biyu, ki nuna min ladabi da biyayya, kika bani dama har na tura ka ɗaura mana aure. Shine kawai ranar da zan iya tuna na samu farin ciki da nishaɗi a tare da ke. Ina so in shaida miki wasu abubuwa wanda shi zaman aure ana yi ne don fahimta. Zaman aure ana yi ne ko mace ta binne miji ko miji ya binne mace. Zaman aure ana yi ne don soyayya tsakanin miji da mata. Hakika abubuwan da kika nuna mun a yau na gamsu da su, kuma ya mummuna ta min da hankali. Ki haƙuri da kalmomin da zan gaya miki. Kalmomi ne guda uku. Shine na sake ki.
Jamila?
Ya sake ni saki uku.
Jamila, ya sake ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato duk nasihar da muke miki ta tashi a banza kenan ko? To yayi kyau. Ke!
Ke mun san
Ba magana ake miki ba?
To ɗakin ma an ga kai. Yanzu ai ba ɗakin ki ba ne.
Wai Alhaji, me yake damun yarinyar nan ne?
Kenan. Ni kuma haka Allah ya so igan Hajiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai. Na ilaihi raji'un. Ta ji haƙuri za ka yi.
Kai, kai, kai. Ina ma nace zani. Hajiya, ina kuma Jamila take? Na ga kin fito ke kadai.
Wallahi Alhaji, na dudduba duk cikin gidan nan ba ita, sama ko ƙasa. Sai rigarta da ta rataye wacce ta.
Na rasa yadda zan yi da 'yan nan, Hajiya.
Alhaji, sai dai addu'a. Addu'a kaɗai za mu yi.
Ƙwayoyin soyayya ta a cikin.
Ban taɓa tunanin zan iya dasa soyayya ta a cikin zuciyarki ba. Kuma ban taɓa tsammanin za ki iya amincewa da soyayya ta ba. Ganin yadda muke aminan juna ne da Abdul.
Naka alaƙar ka sani. Domin alaƙar ka da Abdul bai kai alaƙa ta da Jamila ba. Domin su kaɗai suke ɗaga min hannu akan soyayyarka. Na daɗe zuciyata tana kaɗa min ƙararrawa a kanka.
Ina so ki sani, babu wata ƴa mace da zan iya alaƙa da ita kamar ki. Domin ina jin kamar mun jera shekara shekaru muna soyayya ne da ke.
Maciya amana. Yau Allah ya tona asirinku. Ko kunya ba kwa ji? Wallahi kun bani mamaki. Kai bakin munafiki, har kana da bakin magana? Da yake kai idan ka babu kunya, to ni ido na akwai kunya. Ai wannan cin amana ne. Wannan cin amana ne.
Jamila, daga ina kike? Na ce daga ina kike? Ke? Ba magana nake da ke ba?
Alhaji, ka cire lamarin yarinyar nan daga zuciyarka. Kar ka je ka ɗora kanka hawan jini. Saboda harkar Jamila abin nata azimin ne. Kawai abin da na ga yafi kawai mu riƙe addu'a. Mu ci gaba da yi mata addu'a kawai shine mafita.
Hajiya, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Na kai magarin tikewa. Al'amarin yarinyar nan ya kai ni bango. Amma ba komai.
Alhaji, dan Allah, Alhaji, kar ka kashe ta. Alhaji!
Billahi wallahi ta taba gidan nan, wallahi kin ji na ta taba gidan nan.
Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Idan rai ya ɓaci Alhaji, hankali baya gushewa. Jamila ‘yar mu ce, idan muka kore ta muka san ina za ta tafi da ya wuce nan.
Hajiya, billahi allazi la ilaha illa huwa ta taba gidan nan.
To na ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Billahi allazi la ilaha.
Korar Jamila Alhaji daga gidan nan ba shine mafita ba. Mu zauna mu wa yarinyar nan addu'a shine mafita Alhaji. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Billahi da ƴan nan ta kashe ni wallahi gara kashe ta.
Ya mu zauna tebur haka kawai ba ruwa ba komai.
Haba, baka ga mutane sun musu yawa ba ne, cool down.
To amma mu ai regular customer ne, ya kamata a ce ba sai mun bi layi ba ai.
At least ya kamata ka musu haƙuri saboda ka gani jama'a sun yi yawa, yanzu za su kawo musu.
It's not like that. Money, kuɗi suna aiki a ko'ina.
Da Allah. Kada ku Kyaface ni. Alfarma na zo nema a gunku.
Alfarma? Faɗi mu ji ko za mu iya miki.
Ku taimake ni da wajen kwana.
Wurin kwana?
Wurin kwana nake nema, ku taimaka mu.
Kabir tana magana. Dan ni ba ni da ansanta domin na ga yanayinta.
Ni ina da amsa. Duk tarin samarin da kike da su, baki je wajen su ba, sun taimaka miki sai gurin mu? Idan wani abu take buƙata, ta yi magana, za mu yi taimaka mata.
Of course.
Kuma saboda kin san dole doki ya ga mai bashi sai ya
Dan Allah ka bi. Ka taimake ni. Kada ka juya min baya. Idan baka taimake ni ba, wa zai taimaka min?
Dan na juya miki bayan wani abu ne? Ko an gaya miki ni kaɗai ne saurayi? In kowa ba saurayin naki ma ki tafi gida mana. Na akwai iyaye ko?
Kabir, mahaifina ya kore ni daga gida. Kuma ba inda zan je in ba gurin ka ba. Haba Farida, ba za ki sa baki ba. Duk irin abincin da ke tsakanina da ke.
In dai aminci ne akan Kabir, babu.
Masha Allah na. Tashin ba wajen da Allah.
Hello?
Jamila Jinsu ce. Wanda muka haɗu a garin Park. Dan Allah ina cikin wani hali.
Kin san ƙarfe nawa ne kike kira na yanzu?
Ina neman agaji a gare ka. Dan Allah ka taimaka mu.
Taimako? To wani irin taimako?
Yanzu kana ina?
Eto, yanzu dai kin ga dare yayi, ba yadda za a yi ki gani, amma zan kira ki a waya.
Ba ka wani ka gaya min kana ina. A'a, ba waya a hannuna. Wannan ba sabon lamba na ba. Yanzu ma haka a hannuna. Na ce bari in kira ka in ji kana ina.
To shikenan. Kin san yadda muka haɗa ai kwanaki, mu haɗa a wajen kawai goben Allah ya.
To shikenan. Na je. To, na gode.
Mai rayuwa.
Jamila James Baby, lafiya ke san gani na?
Kamar yadda na fara maka bayani jiya kafin waya ta katse. Son ka ya cika zuciyata. Ina neman agaji ka aure ni.
Jamila, zan gaya miki gaskiya tsakani da Allah. Ni a yanzu haka an mun baiko. Ba maganar soyayya tsakanina da ke.
What? Baiko? Baiko? Kada ka gaya min maganan banza. Kai ka isa ka aure wata in ba Jamila ba? Ka san cewa ina son ka a cikin raina. Amma ka san ɗaukar da soyayya ta ga wata banza. Kada ka raina min hankali. Wallahi kada ka raina min hankali. Wallahi ba ka isa ba. Kada ka raina min hankali.
Haba yarinya, me yake faruwa tsakaninku?
Ke tsohuwa. Ina ruwanki da abin da ya shafe mu? Ke idan ba tsurku ba da munafurci kina wuce wanki, me ya dame ki?
Haba yarinya, ki bi duniya a sannu, kar ki ganni tsofai tsofai da ni, ki ce za ki rena ni.
Sake ni.
Ke yan nan, ke yan nan.
Dan Allah baba ki haƙuri. Wannan da kike ganin ta bata ganin mutuncin kowa. Ni nan da kike gani na sharri take neman ta min wallahi.
Yanzu ki mulmulo maganganu irin waɗannan munanan kalamu ki gaya min saboda ba kya ganin darajar iyayenki. Ki gaya min waɗannan magana. Allah ya shirye ki. Allah zai haɗa ki da zamani.
Kace hakurin mana, ni dai
Sake ni. Bari in gaya miki. A haka kike so mu yi aure? To ba ni ba. Duk wanda ya san halinki ba zai taɓa auren ki ba. Kuma bari in gaya miki, daga yau sai yau idan kika sake kula ni, wallahi sai na ɓalla ki. Domin wayannan munanan halayen naki guba ne ga al'umma.
Wallahi ba zai yi ba.
Allah shirya mai san shiryo, Allah tsina dangin cuta, su take ta ɓatan suna, ta shige ni Lamarin da bai yi mun ba,
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa.
Allah raba mu amin amin.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa.
Allah raba mu amin amin.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa.
Allah raba mu amin amin.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba.
Ta jefa ni a rudani ban farga ba, Allah bai yarda ba.
Yar tsiya, Halinta ba mai kyau ba.
Mun yi soyayya mun rabu tun ba mu shaku ba, komai bai faru ba.
Yar tsiya, Halinta ba mai kyau ba.
Tun a farkon gaman da muka yi ban santa ba, ita ma bata sanni ba.
Yar tsiya, Halinta ba mai kyau ba.
Ta cikin idanta kuma kallon so ne ke zuba, amma ban gamsu ba.
Yar tsiya, Halinta ba mai kyau ba.
Da murmushi ta ja ni da kwalliya, Da kyandiri kuma ta iya dariya, Da lafuzan soyayya duka ta iya, Amma ina ta tsoron da ya mata raina ba bai amsa ba.
Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba. Yar tsiya, halinta ba mai kyau ba. Halinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba.
Sai ta mun dabara da wayata ta karɓa, ta ɗauke mini lamba.
Halinta ba mai kyau ba.
Ta yi murmushi da canza kallo yar uba, har yau ban gamsu ba.
Halinta ba mai kyau ba.
To da walakin tun da farai ya ki karɓa, ashe karfa ce yar uba.
Halinta ba mai kyau ba.
Ta ci yawo da gantali lalakwal uba, ina nema ba a ganta ba.
Halinta ba mai kyau ba.
Ta lallabo za ta kashe mai rayuwa, Sai ya ƙi bai bi ta kwaɗayin ransa ba.
Halinta ba mai kyau ba. Halinta ba mai kyau ba.
Ashe ita abin kunya ta jajiko, So take ta goga mun shari, rabba Allahu bai ƙyale ba.
Halinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba. Me kula iye ya mai rayuwa yayi haka, ya fa za ya ki yin haka. Me kula iye bai ganna a hadda ba, ya ga kin ci dire su. Me kula iye kuma gani da kendiri ko kujera ce. Me kula iye kuma na iya tafiya ko ƙauna ce. Me kula iye na karatun boko ko dictionary ce. Me kula iye ni a amsa nake ko a gidan gwamna kike. Me kula iye daga cikin gari nake ko ke ce dada. Me kula iye ni ado da awarwaro ko gwal ne baya yi. Me kula iye na fawaye sosai ko kwamfuta ce. Me kula iye wai me ya rage ni ne gantalin da kike yi. Me kula iye
Lambar na kankare.
Halinta ba mai kyau ba.
Mun fi shekaru tun gamuwar mu da daddare, a maulidin mu na gangare.
Halinta ba mai kyau ba.
Ta kuma cewa ka gane ni na ce ƙwarai, to ka kashe yanayin dare.
Halinta ba mai kyau ba.
Da safiya zan zo maka har gida.
Halinta ba mai kyau ba.
Idan na zo kar kai zafin zuciya.
Halinta ba mai kyau ba.
Ka tausaya, ka san ni mai son ka ce.
Halinta ba mai kyau ba.
Kafin mu gama sai ta kashe mu dukan waya aiko barin saba.
Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba.
Kan ta zo sai ta shawo ƙwaya yar tsiya, dandalin ta kwankwada.
Halinta ba mai kyau ba.
Ni da ganin ta da fari na san ba lafiya, sai ko na yi mata tambaya.
Halinta ba mai kyau ba.
Sai ta ce san ka ya taɓa sashin zuciya, auren ka ne zai magani.
Halinta ba mai kyau ba.
Sai na ce mata da san wata na cika zuciya, ke bikin ma ya kusa.
Halinta ba mai kyau ba.
Bakar kafa sai ta kama hayaniya.
Halinta ba mai kyau ba.
Da hautsini da zage-zage kamar fada.
Halinta ba mai kyau ba.
Bugaggiya ta tara mini jama'a.
Halinta ba mai kyau ba.
Masu kallo kwana ta gunaguni babu zancen da ba su saka ba.
Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau ba.
Zuciya ta kwashen da hawaye na zuba, tausayi na bakar kafa.
Halinta ba mai kyau ba.
Tana ta zagi ta jin mutunci tana gaba, ni ko ina ta tafarfasa.
Halinta ba mai kyau ba.
Gafara in buge yar kutu.
A'a dakata, kar ka bige ta ta ƙarasa.
Nan da nan sai aka ja ni cikin gida.
Halinta ba mai kyau ba.
Mutane ko sai suka ban mana kwar gida.
Halinta ba mai kyau ba.
Bugaggiya sai ta buge kuma da kuka.
Halinta ba mai kyau ba.
Na tausaya sai in ji haushi wancan lamarin ki bai yi min ba.
Ga wata bakar kafa ta ɓaci da ganta halinta ba mai kyau.
Alhaji, lafiya har yanzu baka kwanta bacci ba wajen ƙarfe 1 na dare?
Na kasa bacci ne saboda rashin Jamila a gidan nan, Hajiya.
Alhaji, me yasa ka aikata abin da ka zo kana da na sani?
Gaskiya ne. Hakika ina nadamar korar Jamila da ne daga gidan nan. Hajiya, ban san halin da za ta faɗa ba. Ina mai tsoron irin halin da za ta faɗa wanda yaka iya zama wanda ya fi abin da ya sa na kore ta da gidan nan muni. Zan so a ce Jamila ta dawo gidan nan cikin daren nan. Hakan shine kwanciyar hankali na. Ina jin tsoron abin da zai biyo baya, wanda hakan yana iya hana ni kwanciyar kabari, Hajiya.
Dama na san wannan ranar za ta zo. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar Alhaji. Me amfanin baɗi bare?
Hajiya, ina da tarin tumalin tambayoyi da nake so in yi. Kaina nake so in yi wa dangane da Jamila. Gaskiya da Ibrahim, ka tafka babban kuskure. Shi yaro duk abin da zai yi a cikin gidansu, ko yarinya duk abin da za ta yi a cikin gidansu, Kamata ya yi mata haƙuri, a ja hankalinta ko addu'a, amma ba a kore ta ba. Dalili abin da isa kora da za a yi mata, duk abin da za ta aiwatar a waje ya fi ƙarfin abin da za ta aiwatar a gaban iyayenta.
Gaskiya ne malam. Wato ni kaina ban gane hakan ba sai bayan da na kore ta bar gidan, sannan na gano haka.
To amma Alhaji Ibrahim, Allah tabaraka wa ta'ala yakan jarrabu bayansa haka kawai, kamar yadda yake ambatawa a cikin Alkur'ani mai tsarki, yake cewa za mu jarrabe ku da tsoro da yunwa da tawaya irin ta dukiya. Har a ƙarshen ayar Allah yake cewa fa bashir bis sabiri, ma'ana ka faranta wa ciki da wanda suka haƙura da wannan jarraba da Allah yi. To wannan kenan. To ɗaya ɓangaren kuma abu ikan samu mutum mara kyau ya zama wani jaza'i ne daga Allah ya same shi, ma'ana sakamakon wani abu da ya aikata ne mara kyau ya same shi. Ta iya yiwuwa Allah ya saɓawa abin ya same shi, ta iya yiwuwa da sanadiyar cin zarafin wani bawansa ne abin ya same shi. Misali kamar abin da mutane suke rainawa shine tozarta mutum, ka faɗi laifin mutum a gabansa ka tozarta shi, yana aikata wannan abin ba baya aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce akwai zunubi 99 akan mutumin da yake tozarta wani. Mafi karanci a cikin zunubin kamar mutum ya yi lalata da uwarsa. Saboda haka tozarta mutum ba ƙaramin abu ba ne. To misali kamar irin wannan Alhaji Ibrahim, ko a sha'anin kasuwancinka ko wani abu ya taɓa faruwa, ka tsaya ka tuna ka gani, ko da a wajen hirar nan haka da aka yi, kamar irin ɗan abin da ya shafi kamar irin tsegumi haka a faɗi laifin wani, kaga babu wani abu da ka san ya shiga tsakaninka da wani.
To ni Allah do malam, ina harkokin gabana ne dai a cikin abokan hulɗa ta ko na wurin kasuwanci ko na wurin aiki, ni babu wani wanda ya tsaya min haka. Amma to tozarta mutum, ni ban san abin da ake nufi da tozarta mutum din. Shin yanzu misali wannan shi ma tozarta mutum ne?
Me ba?
Wato kana ji ko malam?
Yaya kai? Ya za ku ce?
A'a, dama ƙawayen Jamila ne mun zo wurin ta.
Yin me? Yanzu ku ba ku zuwa makaranta ne yara?
Muna zuwa.
To me aka zo fito me to me zai yanzu me aka fito yi?
Yau ne babu makaranta shine muka kawo mata ziyara.
Ziyara. General asibiti ce da za ku kai mata ziyara? Eh? Yanzu ku haka za a yi ta barbaɗa, a yi ta barbaɗa, ana ta yawo a gari, ƙarshe dai a ƙare a karuwanci ko? Eh? Zan buge ki in kika sake zaɓin. To bari ku ci. Jamila na kashe mata kuɗi iya kashe kuɗi don ta sami ilimi gamsasshe na zamani, ta san abin da take. Ba irin kuma a yi ta barbaɗa a haka, Ana yawo ana ta zargadila a gari, daga ganin ku irin wa'annan ƙarshen ta ƙariya za ku zama karuwai. Saboda makarantar ma in an tura ku na tabbatar ba zuwa kuke ba, barbaɗa ku kuke yi, kuma irin abin da kuke so ku zo ku koya ƴata kenan. Da kuke aikan ku, kun ji na gaya ku, ku fice min da gani. Fice! Fita!
Alhaji, lafiya? Alhaji, me ke faruwa na ji kana ta faɗa?
Waɗannan shashashan yara da suke zuwa gurin wannan Jamila. Yara ai kai kai kai, wasu ma dai iyayen ba su san abin da suka zo yi duniya ba. Yara masu dirin karuwai, kai daga ganin waɗannan yaran babu wani mutumin kirki da zai aure su. Saboda gaba ɗaya zubin su kai daga gani babu wata kyakkyawar tarbiyya, babu wani cikakken ilimi, babu wata kyawun wani kyawun siga da har wani zai gani ya ce ga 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 ƴan kirki. To yau dai na yi wata ka hanci na raba sai ta.
Alhaji, haba Alhaji, abin da kake yi baya dacewa. Bai kamata ka rinka aibata 'ya'yan mutane. Wallahi tallahi Alhaji, waɗannan yaran mutanen kirki ne. Ka tuna fa kana da 'ya. Idan aka yi wa 'yarka haka, aka jefe ta da munanan wannan kalaman da kake jifan 'ya'yan mutane, za ka ji daɗi?
Yanzu saboda Allah da annaba, dan dai ina ƙoƙarin raba ƴata da irin wa'annan yara, shikenan ni kuma ni na abin ya zama shikenan ina da laifi? A'a, ban yi ba, dan dai ina son kare ƴata. To na ji haƙƙin kare ta akan wa yake?
Alhaji, ni dai nasiha nake ma. Babu kyau aibata 'ya'yan mutane. Babu kyau, haramun ne, Allah ya hana.
Magana ki ce wai an hana dan wani. Su wa ya hana su su tsaya su dage su ba 'ya'yan nasu ilimi yadda za su fito zai kowa da ganin su kasan wannan ya mai ilimi ce? Haba ja.
To ai wannan abin da na faɗa ba faɗa ta ce ba, ba faɗa ka bace, faɗa Allah ce. Duk wanda ya yi wa ɗan wani ko shi ma sai an wata sa. Saboda haka dole ne ka tantance, ka tsaya ka nutsu. ‘Ya'yan nan su ma suna da iyaye.
Gaskiya ne, amma hankalin ki alƙalin ni dan Allah idan an ce za a kushe Jamila ta ina, kyawun dirin ko ilimin zaki su da waɗannan.
Taka ka gani. Su ma iyayen waɗancan su ma haka suke ganin ‘ya'yansu ba su da aibu.
Su zanen kirki ko takalmin kirki babu a jikinsu. Ki tsaya kina
A'a, ba haka ba. Allah ne ya kawo.
Ni ma wani lokaci haka nake ji. Wallahi ga bai shafi. To bal Alhaji, sai maganar
gida da muka yi magana da kai zan saya.
Haka ne.
Yaushe za mu je a kai ni in ga guri, in ya so in tanaji kuɗin shi biya huta.
To ai baka shina ba. Faɗuwa ce ta zo daidai zama. Ni dama a cikin buƙatar kuɗin nake. Ina jira in gaya maka ne wannan magana ta ɗauke mana hankali.
Gari, ji Bahaushe.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yanzu da gari shirya kawai zabi a je dan a sayar da za a ga gidan, a ga abin da ya kamata a yi.
Idan ko haka ne, ina ganin idan kana da lokaci, me zai hana ba za mu je gobe ba, tunda ba aiki, na ina da lokacin da za mu iya zuwa mu je in ga gidan.
Ito muna iya kai shi goban, dama dai wani ɗaurin aure ne, amma ina jin tunda 10 na safe an ɗaura an gama, 10:30 zuwa 11 saura, sai mu haɗu mu je kawai.
A to wannan yayi. Wannan yayi.
Yawa, hanzari ba gudu ba.
Ah, wai an ce zance ne ke tada magana. Akwai wata ɗabi'a ta yawan aibata 'ya'yan mutane, amma ina ganin akwai buƙatar ka gyara. Ko ba gaskiya ba?
Wai yara ji irin yan matan nan da suke ta yawo barkatai ta yi akan titi masu ruwan karuwai ɗin nan.
A'a, ba zancen 'ya'yan iska ba. Abinda ba na so in ji kana faɗa kenan.
Alsai, wannan ai gaskiya ne.
Yaran nan da kake ji da gani, ina tabbatar maka in banda ta zubar babu abin da suke yi.
Kaga, tsaya ka ji, tsaya kafin ka ce komai. Duk irin abin da Ubangiji ya baka, kowane iri ne, ka gode masa sai ya ƙara maka. Kada Ubangiji ya ba da ‘ya'ya a riƙa tsine musu, baka san inda naka za su tabbata ba.
To Alhaji Sa'idu.
Ni a irin sanin da ne wa kaina, na yi iyakacin bakin ƙoƙarina, na kashe wa ‘yata kuɗi, na saka ta a makaranta, ina kun ba tarbiyya daidai gwargwado. Amma mafi yawancin yaran nan da kake ganin ina tsine masu, wallahi wasu cikakkiyar firamare ba su da ita. Me yaya ina abin kirki, me za ka samu a gurin irin wannan yaran?
Ka tsaya ka ji. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Ba na son ya tsawo dogon zance mai tsawo. Amma dai Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadisi ne na ma'aikin sallama, ya kamata a nutsu. Ɗayan ku ba zai zama cikakken mumini ba sai yana so ma ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Kana jin wannan? To don haka yawan aibata 'ya'yan mutane ba yi da amfani. Zancen yarka da kake ce ka kashe mata kuɗi, duk wannan ba ita ce magana ba. Nawa aka kashe wa kuɗin suka fita ƙasashen duniya ma suka yi karatu. Amma muhimmin magana shine wal aqibatu lil muttaqina. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah, Alhaji Ibrahim.
Kaga Alhaji Sa'idu.
Can gida mu je gobe gida shikenan ne ciniki ya gida. Amma yaran nan iska ne karuwai ne kawai. Adam.
Alhaji Ibrahim, babu ko shakka abin da ka aiwatar shine yake bibiyar ka har abin ya zo tare da yanka. Domin aibata mutum yana daga cikin munanan furuci. Saboda haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fa alaika hada, kiyaye wannan harshe. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana cewa al-lisanuka asaduka, harshenka zakinka, in ka sake shi sai ya cinye ka. Sannan ga abin da mutane suke mantawa da shi shine tozarta mutum akan aikin da yake aikatawa, ka tozarta shi a bainar mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tozarta mutum yana da ƙofofi guda 99 a cikinsa. Mafi ƙaranci daga cikin ƙofofin shine mutum ya yi lalata da mahaifiyarsa. Wa iyazu billahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin wani hadisi, yana cewa khairul muslimi man salima muslimina biyadihi wa lisani. Ma'ana wanda musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da harshensa, bai cuce su da hannun ba kuma bai cuce su da harshen. Sannan kuma akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. A ɗaya nasin hadisin yana cewa aw liyasmut, ma'ana shi ne wanda duk ya zama ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya faɗi alheri da bakinsa ko ya shi. Harshe matsala ne, matsala ne. Ya kamata hakika in zalunci kai. Na zalunci kai.